بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيبنا وحبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد، وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. قال الحكيم في كتابه الكريم: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال أيضا: وإنك لعلى خلق عظيم. وقال أيضا: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. صدق الله العلي العظيم. Muna ma 'yan uwayenmu kusa da nesa duka baki ɗaya, dukkan musulmi maza da mata, yara da manya, muna muku sallama na musulunci, muka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ubangijinmu Allah ya ƙara mana daɗin kai, ya lulluɓe mu da rahama da haske na annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Maudu'in wanga zama namu na yau shine ayan nan da Ubangijinmu Allah ke nuna mana, wato tabi'o'i na alkhairi waɗanda yake ya shahi annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, inda Allah ke ce mana cikin Qur'aninsa mai girma: wa innaka la'ala khuluqin azim. Hakikatan kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kai ne wanda yake kana da kyakkyawan halayya waɗanda yake ya kai matuka. Wannan ne maudu'in magana mu a wanga zama mai albarka a yau. An kuka duba, annabinmu shine Allah da ke nuna mana cikin Qur'ani, yana nuna mana shine annabin rahama: wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Su Allah na nuna mana sun aiko annabi ya zan ya kasance rahama ne ga dukkan wanda yake ba Allah ba. Kulluma adallah fa huwa alam. Yau in ka dubi duniyan ko ina ne za ka ga bacin rai, ɓanna da zalunci, kashe-kashe, faɗa, fitina ya yi yawa duk ko ina baki ɗaya. Kuma gashi annabinmu shine annabin rahama. Yaya za mu samu insijamu ga wanga? Allah na cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ashe wanga na nuna mana da rayuwar da muke cikin duniyan akwai missing link tsakanin duniyan tabi'an da ake ciki da tabi'an annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Zalunci ake ciki da ƙarya da fitina, shi ya haifo mana irin wanga al'amari. Yana da muhimmanci mu komo da hankulanmu, mu fahimci annabinmu, mu yi kwaikwayi da tabi'an annabinmu. Abin da zai cece mu kenan duk duniyan baki ɗaya. Wato abin da zai sa mu gane cewa ya kamata mu yi koyi da annabinmu, kamar yadda Ubangijinmu Allah ke sanar da mu cewa lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa zakara Allah kathira. Wannan ya isa mu gane cewa mu waiwaya mu koma da hankulan mu zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, za mu samu ceton mu. Akwai hadisul kudusi inda Ubangijinmu Allah ke zance yana sanar da mu cewa kuntu kanzan makhfiyan fa ahbabtu an ura fa khalaqtu khalqa. Su Allah sun kasance taska ne wanda yake ɓoye, ba a san da shi ba, ya so a san da shi, ya yi ta halitta. An kuka duba da ya yi ta halitta a san da shi, Ya bayyana sababiyan da ya sa ya yi ta halitta, ya ta halicce mu, mu mutane da aljannai. Cikin Qur'ani ya ce, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Ashe don mu bautace shi, don bauta ne yasa Allah ya yi ta halitta mutane, ya yi ta halittan aljannai. Za ku ga kaman cewa annabawa, annabi bayan annabi, annabi bayan annabi sun zo. In wanga annabi ya zo ya ƙare ya wuce, wani annabi kuma ya zo ya ƙare ya wuce. Haka annabawan suka yi ta zuwa suna komawa, hatta lokacin da zai kai suka zo, tahiya ta zo ta kai ga annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda yake shugaban dukkan annabawan da manzannin baki ɗaya. Annabi mu ne wanda ya zo, bayan zuwansa ba wani annabi kuma da zai zo. Abin da yasa Allah, hadafin da yasa ya yi ta halitta don a gane shi Allah, kan haka ne yasa ya yi ta halitta kuma mu bautace sa, mu mutane da aljannai. Da ya yi haka nan, kowane annabin ya zo ba a kai kimman gane Allah ba, shi bar wani annabi kuma ya zo. Da tafiya ya yi tafiya ya zo kai kan annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, an kai darajan a fahimci Allah duk duniya baki ɗaya. Kan haka wani annabi ba zai zo ba. Sabili da shi za ku gani, yan waye na, yaro in aka kai shi aka ba shi takarda da pen ko pencil ya yi rubutu, in ya rubuta ya ga abin da ya rubuta bai yi daidai yadda ake neman shi, ya share, ya kuma rubuta, ya share. In ya rubuta ya kai abin da ya kamata daidai ne, bai sharewa kuma, ya tabbata kenan. Ashe haka nan ne zuwan annabawan nan, sun zo al'umma a fahimci Allah, ba a gane ba, shi a aiko wani annabi, ba a gane ba, a aiko wani annabi, hatta aka zo aka kai kan annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sababiyansa ya bayyana, aka fahimci, aka gane Allah yanda ya kamata. Ashe kan haka ya kamata mu mai da hankalinmu zuwa ga wannan annabi wanda yake sababiyansa ne muka gane Allah yanda ya kamata. Sabida shi za a gani cikin Qur'ani Allah na cewa, "Fallazina amanu bihi wa azaruhu wa nasaruhu wattaba'u nuran lazi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun." Waɗannan da suka yi imani da wanga annabi, suka ɗaukaka shi, suka daraja shi, suka taimake sa, suka bi hasken nan da aka sauko kansa, ula'ika, waɗanga mutane, humul muflihun, su ne waɗanda suka tsira. Allah ya sa mu cikin waɗanda suka tsira, mu bi annabi, mu yi koyi da abin da annabi ya zo mana da shi. In ba mun yi aiki da tabi'a na annabi ba, halayya na annabi ba, rayuwan ba zai sake ba. Za mu tsaya nan, muna ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Za mu ɗaura kuma a sabon zama kuma muka zo, za mu ɗaura karatun namu game da akhlaqi, tabi'o'i na gari wanda yake annabinmu ya zo da shi. Ya kamata musulmai duka kusa da nesa mu mai da hankalinmu mu komo mu bi tabi'an annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wanda yake annabin rahama ne, manzon rahama ne. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.